Idan kana gudu duniya da 'yan duniya su zamar da kai, riƙe tauhidi, riƙe aƙida. Ka riƙe tauhidi, ka riƙe aƙida. Ba mai bawa rawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Duk ƙoƙarin ka ba za ka samu abin da Allah bai da za ka samu ba. Zafin nema baya kawo samu. Duk ƙoƙarin ka ba za ka yi arziki ba sai da abin da Allah ya da shi. Cuta da zalunci ba su sa arziki, Allah ke sa.
To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron wani ɗan tsokaci daga bakin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda a yau yake tsokaci akan abin da ya shafi tauhidi, aƙida da kuma riƙo da sunna, inda yake kira ga malamai Ahlus sunna da kuma malaman Izala kan cewa su tashi tsaye su yi riko da waɗannan abubuwa kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Hakika shehin malami Sheikh Kabiru Gombe ya yi tunasarwa wacce mai sauraro in ka zauna ka nutsu ka fahimta za ka yi amfani da ita kuma za ta amfanar da kai daga ni har kai. To Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon jin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da daidan, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, sannan ya ba mu ikon guje mata. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tashe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Abubuwa guda biyar suke taimakon bawa ba a iya kau da shi daga gaskiya, ba a iya zamar da shi. In ka riƙe abubuwa guda biyar, Allah ba zai ba su nasara ba, kamar yadda bai ba duniya da 'yan duniya nasara akan Annabi Muhammad. Kai ba sai dai a yi ta yin sauran kiris, ba su iya ɗaukaka. Wasu abubuwa ne guda biyar. Abu na farko, riƙe tauhidi, riƙe aƙida. ‘Yan Izala, wannan aƙida ta ku ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ku riƙe ta gam gam kyam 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 kyam. Ko tauhidi ko kafar katako. Kada ku yi sassauci wa'azi akan aƙida.
Me kace?
Shirka ku ba ta takardar sallama.
Ka karɓo?
Bid'a ku ba ta dismiss letter. Idan kuka kankame aƙida, Allah zai tabbatar da ku. Ana rama je ka surata Ibrahim. Alam tara kaifa daraba Allah masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fis sama.
كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Mu je gaba, mu je gaba.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Yawa.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Bayan Allah ya ba mu misalin kalmar shahada, ita ce kalimatun tayyiba, ya siffanta ta da shajaratun tayyiba, daddaɗa kalma mai kama da daddaɗa bishiya. Wace ce daddaɗa bishiya? Ita ce bishiyar dabino. Asluha sabitun. Kalli bishiyar dabino, yadda jijiyoyin da suka kama ƙasa daban ne. Idan Allah dubi bishiyar dabino, wa far'uha fis sama, yadda ta miƙe ta shiga cikin sararin samaniya daban ne. Haka kalmar shahada take. Idan ta kama zuciyarka, ta sake jijiyoyinta, la ilaha illallah ta samu gindin zama a kirjinka, wallahi ba mai iya raba ka da Allah, ko a daka, ko a raya, ko a sussuka, ko a yanka, ko a soya, ko a ko a ko a ko a. Yadda ka ga reshen ta dan yayi sama, haka wannan kalmar za ta bayyana a gabanka. Ba za ka faɗa ba sai abin da la ilaha illallah ke da shi. Ba za ka kalla ba sai abin da la ilaha illallah ke da shi. Ba za ka je ba sai inda la ilaha illallah ke da shi. Ba za ka dawo ba sai sanda la ilaha illallah ta ce a dawo. Za ka ga la ilaha illallah ita take control ɗin gaban ka gaba ɗaya. Kalmar shirka, Allah ya Bisa sai Allah ya faɗi wata magana mai faranta rai. Sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Allah zai tabbatar da masu imani da suka kaɗaita Allah da bauta da magana tabbatacciya, ita ce la ilaha illallah, fil hayati dunya. Nan duniya ba mai iya raba ka da la ilaha illallah, ba mai iya zamar da kai, ba mai iya kau da kai, saboda ka riƙe kalimatu tayyiba, ka riƙe tauhidi, ka riƙe aqida. Wannan shine rigakafin farko. Idan kana gudu duniya da 'yan duniya su zamar da kai, riƙe tauhidi, riƙe aqida. Ka riƙe tauhidi, ka riƙe aqida. Ba mai bawa rawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Duk ƙoƙarin ka ba za ka samu abin da Allah bai da za ka samu ba. Zafin nema baya kawo samu. Duk ƙoƙarin ka ba za ka yi arziki ba sai da abin da Allah ya da shi. Cuta da zalunci ba su sa arziki, Allah ke sa. Za ka ga ka tsaya kyam, ba iya zamar da kai, saboda aqida da tauhidi su zo na maka a cikin zuciya. Allah ka gafarta mana.
To masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai muke farawa da shi, sannan kuma muna godiya a gare shi bisa iko da dama da ya ba mu wajen tsayawa mu saurari ɗan takaitaccen nasiha daga bakin shehin malami Sheikh Kabiru Gombe, inda a yau yake tunasar da mu akan abin da ya shafi tauhidi, aƙida da kuma sunna, wanda wannan su ne matabbata da kuma turba madaidaiciya da ya kamata a ce dukkan matashi ko kuma ɗalibin musulunci a ce ya tashi tsaye wajen gwagwarmaya akan waɗannan al'amura. Shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Kaɗaita Allah shi kaɗai ba tare da yi wa wani bauta ba. Tabbas babu wani abu da ya kamata a ce musulmai sun tashi a kai illa riƙo da tauhidi, kamar yadda shehin malami Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya bayani. In dai kun ji kuma kun saurara bayanin nan nasa, ya ƙunshi al'amarin da ya shafi tauhidi da aƙida. To wannan kenan. Haka zalika yake ƙara tabbatarwa duk wani musulmi da ya riƙe kalmar la ilaha illallahu, to kalma ce da gaske, a tashi tsaye a yi aiki tuƙuru. Sannan kuma ya ƙara magana akan cewar ka tabbatar da aƙidar cewar babu wani mai bayarwa in ba Allah ba, babu mai hanawa sai Allah, babu wanda isa ya baka in ba Allah ba. To tabbas duk wanda ya riƙe waɗannan lamura to ya tsira, kuma tsira har gobe ƙiyama. To mai sauraro, batu akan tauhidi dai batu ne babba wanda ya kamata mu tashi tsaye wajen riƙo da tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma yadda da ƙaddara, da kuma amincewa da dukkan wani abu da ya same mu daga Allah ne, abin da muka gaza samu to haka ma daga Allah ne. Sai mu kwantar da hankalinmu mu yi rayuwa cikin tsafta da kuma nutsuwa da kwanciyar hankali. Hakika babu wanda zai zama ɗan gata a cikin duniyar nan sai wanda ya riƙi tauhidi tsantsa, domin tauhidi tsantsar ɗanɗano ne daga addinin musulunci. Babu tauhidi babu wani batu na musulunci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kaɗaita shi shi kaɗai, sannan kuma ya ba mu ikon riƙo da tauhidin nan namu, domin tauhidi shine lamba ɗaya a cikin addinin musulunci. Allah ka tsarkake zukatanmu, ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ya mana gamdakatar, ya yi wa rayuwarmu albarka baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.